Abin da ya yi musu tsaiko a kai ita ce ƙasar Nijar. Saboda da Allah bai sa shi shugaban ƙasar Nijar jajirtacce ba ne, to da tuni sun fara aiwatar da wannan. To korar Turawan Faransa da ya yi da kafewa da ya yi a kan shi ƙasar shi kawai ya sani, ya ba Turawan Yamma matsala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فلا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A wannan zama namu na yau ba karatu zami da muka saba na tafsirin Alkur'ani ba. Zama ne na ta'aziyya da za mu yi wa kanmu da abin da ya shafe mu na babban musiba na shahadan Ayatullahi Sayyid Ali Khamenei ɗayyaballahu sirahu. A wannan lokaci, in banda ƙarfin hali da Allah ya sa kowane lokaci Allah ke ƙarfafan mu da shi, to magana ma ba za ta iya fitowa daga bakin mutum ba. Mutum ba zai iya magana ba a irin wannan yanayi. Amma mun ansa abin da Allah ya yi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa al'azal la tazalu illa waqa wa nazala. Ita azal ba ta gushewa sai ta auku, sai ta faru. Saboda haka wannan abu da ya faru ko kuma wannan abu da ya same mu na shahadar Sayyid Ali Khamenei, mun anshe shi a matsayin wani tukuici da Allah ya yi ma al'ummar Annabi, wanda jininsa zai zamanto fansa ne ga sauran al'umma insha Allah. Akwai Malam Muhammadu Buhari, ɗan gidan Shehu Usman ɗan Fodiyo radiyallahu anhu. Akwai wani baiti nashi da ya shahara sosai, yana cewa man lam yamutu bi saifin mata bi gairihi. Wanda duk bai mutu da takobi ba, a wancan lokacin su kenan. Haka Sarkin Tambuwal Malam Buhari ya ce, wanda duk bai mutu da takobi ba, to zai mutu da wannan takobi. Saboda haka mutum ya rasu a tafarkin Allah alhairi ne babba wanda babu kamar shi. Akwai cikin mawaƙanmu na Hausa, akwai Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo, yana cewa da wulaƙanci gwamma shahada ga musulmi dan ba illa ce ba. Saboda haka almautu, kalmar mutuwa, ita mautu ɗin ba wani abu ba ne kawai illa kaman ɗauke mutum daga wani guri a mai da shi wani guri. Shi sanya shi Ibrahim ya ce falmautu la tadurru man qad sa'ida bal hiya rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda ya dace, hutu ce ma ga wanda ya sami cikawa da imani ya samu aljanna. Ayatollah Sayyid Ali Khamenei shekararsa 86, saboda haka babu wani abu a duniya wanda yake buƙata. Tun yana da ƙuruciyarsa ma.
A 1989 da ya zama ƙa'idar saura, yau shekara 37 bai fita daga cikin ƙasar Iran ya je wani guri ba. Balle ka ce wai yana da burin ya je wani wuri ya kaza ko ya wani abu. Saboda haka dama haka rayuwar shi take. Kuma ya rasu cikin watan azumi, ya rasu lokacin da ake cikin ganiyar tsakiyar ibadan azumi, ba farko ba. To alhamdulillahi, shi nashi yayi kyau. Abinda Allah ya gaya mana dama a kowane lokaci, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Su waliyan Allah babu tsoro a tare da su, babu baƙin ciki a tare da su. Kuma Allah ya gaya mana cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Kada ku yi tsammanin waɗanda suka mutu a gurin ɗaukar kalmar Allah wai sun mutu ne. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Suna wurin Allah ana azurta su, ana wadata su. Akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa dima'u shuhada'i nasratun lil ahya. Jinin shahidai da yake zuba to nasara ne ga rayayyu. Duk lokacin da aka samu wani wanda ya shahada, jinin shi ya zuba, to wannan jinin nasara ne ga waɗanda suke raye. Kowane lokaci idan kai za ka zamanto sanadiyyan samun ɗaukaka ko kuma kuɓuta na al'ummar da za ka bari a baya daga zalunci, to ai ka ci riba. Shi ya sanya Imam Hussein alaihi salam, kowa ya san maganar da ya faɗa shahara, maganar da Imam Zainal Abidin ya faɗa shahararriya akai, yake cewa inna lil Husaini la manzilatan inda Allahi la yanaluha illa bi shahadati. Shi Imam Hussein, amincin Allah tabbata a gare shi, yana da wani kyakkyawan matsayi a gurin Allah wanda ba zai riski wannan matsayin a gurin Allah ba sai ta hanyar shahada. Saboda haka wannan matsayin shi ya sanya aka yi wannan kisan har ya samu wannan shahada. Saboda haka shi ya sanya ma lokacin da aka zo ana jifan shi da kibiyoyi, suna taɓa jikin shi amma ba sa hudawa. Ana jifan shi da majaujawa, suna taɓa jikin shi ba sa hudawa. Sai ya sauka daga kan dokin, ya fuskanci alƙibla, ya kabbara sallah. A haka ana jifan shi ya raka'a biyu. A raka'a na biyu Imam Husaini yake cewa in kana dini Muhammadin la yastaqimu illa bi qatli fa ya suyufi huzini. Haka ya ce, in dai wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai tsayi daidai ba sai da jini na in ya zuba, ya ku ta kubba da karafan da ake jeho mun, ku kama ni da Allah. Saboda lokacin ba sa huda jikin shi. To sannan aka fara samun kibiyoyi da sauransu suna shiga cikin jikin shi. Saboda haka akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda yake ya shahara, an sani sosai, cewa manzon Allah yake cewa ma minna ahadun, daga cikinmu babu mutum ɗaya, illa masmuman aw maqtulan, babu wani annabi wanda yake ba ko an kashe shi ko an mai sammu ba. Haka nan a imma in ƙarshen rayuwar ta zo, to sai an sami irin wannan, domin wannan wani matsayi ne da manzila da ba kowa Allah ke bashi ba. Kuma kashe Sayyid Ali Khamenei ba zai zamanto abin baƙin ciki ne, muna cikin baƙin ciki da damuwa da ƙunci, amma in Allah ya da alhairi zai biyo baya. Lokacin da aka yi yaƙin bayan lokacin Karbala, a cikin zurar Imam Husaini kowa sai da aka kashe, mutum ɗaya ne ya sha, Imam Zainal Abidina, wanda shi Sayyid Ali Khamenei yana daga cikin zuri'ar Imam Zainal Abidina ɗin. Shi kaɗai ne ya sha, banda shi babu wanda ba a kashe ba. Duk wani namiji sai da aka kashe. ‘Ya'yan shi Imam Hussein tsantsa, ‘ya'yan shi na cikin shi, wasu ruwayan a ce 23, wata ruwayan a ce 17, ‘ya'yan shi na cikin shi duk sai da aka yanka kowa. Da aka zo kan Imam Zainal Abidina, sai aka ga bai da lafiya, kawai sai suka ce wannan ai mutuwa ma zai, da Allah ku ƙyale shi. To shi ne wanda ya zamana kakan dukkan wani Alhusaini, irin su Sheikh Sharif Ibrahim Sale da sauransu, dukan su Husainawa ne daga zuri'ansa ne. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, an zo ana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunayen shahidai, wane ya rasu, Manzon Allah ya addu'a, wane ya rasu, manzon Allah ya addu'a, wane ya rasu. Sai aka kawo mushi cewan akwai Mubashir bin Abdul Munzir. Aka ce shi ba a ga gawar shi ba, amma ana ganin kamar bai rasu ba. Manzon Allah ya ce, to in ta tabbata Mubashir bin Abdul Munzir ya rasu, to bushara ce a gare mu. Idan kuma ba tabbata ba, to akwai sauran samun jarabawa kamun nasara a gaba. To sai aka zo a gaya mushi, aka ce, ya Rasulullahi, ga gawar Mubashir bin Abdul Munzir an gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci alƙibla ya addu'a, ya ce, Allah, alƙawarin da kai mana na jinanan waɗannan bayan Allah su zamanto nasara a gare mu, Allah ka tabbatar da shi, domin kai baka saba alƙawarinka. To haka wannan abin da ya faru, in Allah ya so yadda, alhairi zai zamanto mana. In mutum ya duba ko a irin su ko a intanet, mutum ya duba Battle of Badar kawai, mutum ya searching Battle of Badar, zai ga abin da ya faru na Ayatollah Ali Khamenei. Ko da yake zai yiwu a samu canjin kwanan wata, amma yanda yau muna 1 ga watan 3, jiya ana 28 ga watan 1, a wannan ranar 28 ga watan 1, a wannan ranar ne aka kashe shi Mubashir bin Abdulmunzir, kuma a wannan ranar ne manzon Allah ya wannan addu'ar. Na san za a iya samun canji kila, ko a canza ko wani abu, amma dai mutum ya duba, kila za a iya sa'a ba a sami canjin wannan ba. To similarities ɗin abin yana da yawa, yaƙin Badar da abin da ke faruwa yanzu. Na ji daɗin magana da na ga a Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi, cewa daga cikin mutane masu sa'a a halitta, to akwai Ayatollah Ali Khamenei a ciki. To kaga wannan haɗin kai da aka samu, shi Dr. Ahmad Gumi ya cika ɗan malam, ya zama ɗan mahaifin shi na gaske. Ya yi abdun maganganun da ya magana ne na haɗin kai. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Mu yanzu da muke raye ya kamata mu shirya, domin dama shirin Amerika akwai taswira da take so a Gabas ta Tsakiya sai ta mamaye. Sannan mu kuma a nan Afirka akwai abin da suka kira da suna African Scramble, ma'ana shine za su gugutsura Afirka, su yi abin da suke so, su raba ta, su sake mata mulkin mallaka na biyu. Abin da ya tsayo musu tsaiko a kai ita ce ƙasar Nijar. Saboda da Allah bai sa shi shugaban ƙasar Nijar jajirtacce ba ne, to da tuni sun fara aiwatar da wannan. To korar Turawan Faransa da ya yi da kafewa da ya yi a kan shi ƙasar shi kawai ya sani, ya ba Turawan Yamma matsala. Kuma maganan da ya fara tattaunawa da ƙasar Rasha da ƙasar Iran domin a enriching ɗin uranium ɗinsu su samu wuta ta hanyar nukiliya yana daga abin da yake ƙara tsorata Turawan Yamma. Wanda kuma ya zama wajibi ga dukkan al'umma, dukkan mutanen Afirka, ba wai Musulmi ko Kirista ba, dukkanmu, shi wannan shugaba na Nijar lallai yana buƙatar addu'anmu, domin Allah ya sanya ya zama wani garkuwa ne a yanzu. To muna fatan Allah ya bashi nasara akan abin da su suke so su samu galaba akan shi, kada Allah ya ba su galaba akan shi. Kuma wannan abu da ya faru, mu ɗauke shi akan matsayin jarabawa wadda bayan ta alkhairi zai zo. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a ala tuqatiluna qauman, shin ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aymanihum, suka warware alƙawarinsu ba, wahammu bi ihrajir rasuli, suka yi ƙoƙarin fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To a gaba shine abin da ya faru a yanzu, wahum bada'ukum awwala marra, su suka fara kai muku yaƙi tun farko, ba ku kuka kai musu ba. Saboda haka wannan yaƙi da aka kai ma Iran, ba ita ta ja aka kai mata ba, ba ita ta fara kai yaƙin ba, a'a, kawai abu ne nasu na cikin gida na uranium ɗinsu da makamansu da nukiliya, wanda su Turawa wai dole sai sun bari, su kuma sun ƙi tanazuli a kai. To saboda haka kaga kenan wahum bada'ukum awwal marra, su suka fara takalar Iran a kai. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya faɗi wata kalma, ya ce a tahashawnahum, kuna tsoron su ne da ba za ku kai a hari na ramuwar gayya ba? Ba za ku rama harin da suka kawo muku ba? Ala tuqatiluna ɗin nan sai ta dawo nan. Ba za ku yaƙe su ba? To rashin yaƙan nasu a ma'ana sai Allah ya ce a tashawnahum, kuna jin tsoron su ne? Dan me za ku tsoron su? Wallahu ahaqqu an tahshuhu, Allah madaukakin sarki shine fi cancanta an tahshuhu, ku ji tsoron shi, in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. So da haka wannan haƙi hari an kai ma Iran ne ta kare kanta, kuma rashin tsoron sun yasa aka kai musu hari domin ana tsoron Allah. To wannan tsoron Allah, Allah ya ce in kuntum mu'mina, in kun kasance mu'minai. Sai Allah ya ce wa yansurukum, Allah zai taimake ku. Tabbas Allah zai taimake ku. Wa yashfi sudura qauman mu'minina, kuma Allah zai yaye kunci da damuwa da ke cikin zukatan mu'minai. Saboda haka in Allah ya so yadda, mun san nasara tana nan zuwa in Allah ya so yadda. Allah maɗaukakin sarki zai sa su cikin kunci, zai sa su cikin damuwa. In Allah yadda nasara tana ƙarƙashin la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda Allah ya faɗa, walai yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah bai taɓa sanya iko akan waɗanda suka yi imani ya ba da shi akan azalumai ba. Ba a samun wannan. In Allah ya so yadda, duk abin da ake gani na jarabawa za a wuce shi. Sai huzamul jam wai wallo na dubur. Da sannu in Allah ya so yadda, Allah zai kawo hanyar da za a watsa taron su kuma za su dafe ƙeyarsu su gudu da izinin Allah. Da yawan mutane sukan ɗauka wannan nake so in tuna ayan nan, qataluhum yu'azzibukumullahu, yu'azzibuhumullahu kai, qataluhum yu'azzibuhumullahu bi aydikum wa yuhzihim. Yawa, ku yaƙe su, Allah zai azabtar da su ne da hannuwanku ya kuma sanya su cikin kunci. Wa yansurukum, kuma Allah ya taimake ku, wa yashfi sudura qaumin mu'min, kuma Allah ya warware ya yaye kunci na zukatan mu'mini. Saboda haka insha Allah za a samu nasara akai in Allah ya so yadda. Alƙawari ne na Allah, yana na cikin suratul Isra'i. Ko da ma Allah ya ce wa qadaina ala bani Isra'ila la tusiduna fil ardi marrataini. Za ku yi zamanin da za ku yi iko ku yi ɓanna a bayan ƙasa har sau biyu. An yi na farko muna gani, wasu kuma su ce a wancan wanda aka yi bayan manzan Allah ne. To yanzu lokacin da za su yi na biyu ɗin ne. Amma in Allah ya so yadda, kamar yadda Allah ya faɗa, na biyun shine ƙarshen su in Allah ya so yadda. Kuma da izinin Allah ƙarshen nasu zai zo in Allah yadda. Kuma wannan abu da ya faru, akwai canjin da Allah yake so a yi. Kamar yadda ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran dama a tsarin su wilayatul faqih ne, shugaba ya zamanto faqihi malami, ma'ana daula a ƙarƙashin addini, ba addini a ƙarƙashin daula ba. Saboda haka da yawan waɗanda ba su fahimta ba sai su ɗauka, to yanzu an kashe Ayatollah Ali Khamenei, wane ne zai hau? Su a tsarin ƙasar Iran suna da tsari guda uku. Na farko, akwai majalisar farko, ita ce majalisar Qiyadatul Khubara, shine wanda ake cewa Assembly of Experts. Wannan majalisar Qiyadatul Khubara ɗin su suke da Ayatullahi Muhammad bin Ali Al-Muwahhidi, shine shugabansu. Wannan Assembly of Expert ɗin dole sai wanda yake ya kai matsayin professor a ilimin addini. Sannan a cikin qualities ɗin ya zamanto akwai hadda Alƙur'ani, akwai sanin dukkan mazhabobi, mutum ya kai cikakken mujtahidi, ya rubuta risalarsa, to sannan ya zamanto memba a wannan majalisar wadda ake kira Majalisar Qiyadatul Khubara, wanda su ne suke da alhaki su zaɓi ƙa'idar saura, suke da alhaki in ƙa'idar saura ya ba daidai ba su cire shi. Saboda haka za su yi zama tsakanin yau zuwa gobe su fitar da wanda yake shine zai zamanto ƙa'idar saura na gaba. Yanzu dai Ayatullahi Arifi shi aka ba riƙon ƙwarya na umarni akan yaƙi da sauran al'amura kamin zuwa gobe jibi a zaɓi wanda zai kasance. Bayan su dama su bayan majalisar Qiyadatul Khubara wanda ake kira Assembly of Experts, akwai majalisa ta biyu, ita ce majalisar Siyanatul Dastur, shi ake kira da Guardian Council, wadda Ayatollah Ahmad Jannati yake shugabanta. Sannan akwai majalisar Shura, wanda ita ce kaman za a iya cewa kamar Legislative Council nasu. To duka waɗannan sai an haɗu sun yanke hukunci Sannan a yi. Kuma yau na karanta jaridun Isra'ila kamar guda huɗu. Akwai Haaretz, wata jarida ce ta Isra'ila. Akwai Hayom, ita ma wata jarida ce ta Isra'ila. Akwai Yedioth Ahronoth, wata ita ma jarida ce ta Isra'ila. Akwai Jerusalem Post. Duka waɗannan abin da suka yi column a kai suna nuna karayan Isra'ila. Cewa yanzu suna gaya ma duk wani ɗan Amerika da duk wani ɗan Isra'ila a duk inda yake a duniya, to ya ringa taka tsantsan, domin akwai waɗanda suke da ƙudurin su kashe 'yan Amerika ko da ba a sa su ba. Saboda haka yanzu sun san ba wanda ya fi haɗari a rayuwar shi yanzu kamar shugaban ƙasar Isra'ila da na Amerika, haka suka faɗa. Sun tsorata fiye da yadda ake tsammani, kuma mun san wannan jini na wannan bawan Allah da ya zuba ba zai tafi a banza ba in Allah ya so ya yarda. Kuma in Allah ya so ya yarda, alhairi shi zai biyo mana baya. Sai dai kawai mu mu dake. Kamar yadda Allah ya ce wala tahinu, kada mu raunana, kada mu zamanto masu rauni, kada mu zamanto masu karaya akan wannan. Mu ƙarfafa zuciyarmu akan halin da ake ciki, su ma su ƙarfafa zuciyarsu akan halin da suke ciki. Insha Allah, kamar yadda Allah ya ce a ƙarshen aya, wa antumul a'launa ko? Allah ya ce ku ne maɗaukaka. Kalmatul lahi hiyal ulya wa kalmatul kufri hiya sufla. Insha Allah za mu yi nasara akai da izinin Allah. Saboda haka, kamar yadda ita Jamhuriyar Musulunci ta bayar cewa za a yi kwana 40 ana zaman juyayi, to mu ma daga yau mun rufe karatun tafsirinmu insha Allahu, mun shiga halin juyayi na wannan rashi da muka yi, dan akwai waɗanda za su biyo baya ma. Dama shi yaƙi haka yake. To za mu dai saurara zuwa bayan sallah, za mu ci gaba da karatunmu na tafsiri da sauran karatuttuka. Amma dai daga yau karatuttukanmu sun zo ƙarshe in Allah ya so da na wannan wata na Ramadana insha Allahu. Sai dai kuma ta iya yiwuwa wani yanayi ya sa a dawo a ci gaba. To amma dai a yau saboda wannan yanayi za mu saurara mu ga kuma abin da zai kasance insha Allahu. Ba za mu ci hatta tada'al harbu auzaraha ba. Yau, amma dai saurara yanzu. Ko da ba mu yi har zuwa bayan sallah ba, ta iya yiwuwa kwana biyu ko uku ko wani abu nan gaba, in mun ga akwai yiwuwar a mu dawo mu ci gaba da karatun, to insha Allahu za mu dawo mu ci gaba da yi insha Allahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya rusa wannan ƙasa ta Amerika da Isra'ila. Allah ya gaggauta kawo mana ƙarshen su. Allah ya duk abin da Allah ya tanada na rusa wanda suka yi zalunci, Allah ya jefa musu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.